Tunda kin ce kin san sunanta, na yarje miki ki faɗa.
To shikenan naji, amma sai ka yi min alƙawari idan na canka daidai, za ka tabbatar min da sunanta haka yake.
Me zai hana? In dai kika faɗa daidai, ba zan Musa miki ba.
Sunan mu ɗaya ni da ita. Sunanta Afnan.
Afnan ta san sunan wacce nake so. To bayan sunanta me kuma ta sani game da ni? Ko dai Afnan ta san ita ce wacce nake so, kawai dai ta bar abin a ranta ne. Kai, ba ta sani ba. Kamal kaɗai da Kairat su suka san wannan abin. Kuma na tabbatar Kamal ba zai taɓa faɗa kowa ba. Kuma ai Kairat ɗin ma na yarda da ita. Amma zan ci gaba da bincike sai na tabbatar da ba su buɗe wannan sirrin ba.
Burin masoyi. Na tuno haɗuwa ta da ke, sai in ji sanyi. Na tuno rabuwa ta da ke, sai in ji haushi. Na tuno haɗuwa ta da ke, sai in ji sanyi. Na tuno rabuwa ta da ke, sai in ji haushi. Na tuno haɗuwa ta da ke, sai in ji sanyi. Na tuno rabuwa ta da ke, sai in ji haushi. Ta ya zan gyara rayuwa domin na sami dacewa? Ga abin da nake ƙauna. Ta ya zan gyara rayuwa domin na sami dacewa? Ga abin da nake ƙauna. Ta ya zan gyara rayuwa domin na sami dacewa? Ga abin da nake ƙauna. Ta ya zan gyara rayuwa domin na sami dacewa?
Kawo.
Numban wayar Zainab.
Dan Allah.
Ka zahiri kuwa?
Amma na ji daɗi. Kin san yadda nake so in yi magana da yarinyar nan, amma ban san ta hanyar ma da zan fara ba.
Kiranta zaki yi? Ai iya gargaɗin da zaki mata a waya ma ya wadatar. Ba sai kin je kin same ta ba. Kada ki je ki inda take a ce kin haddasa rigima.
Ƙawata. Ai magana a waya ba zai gamsar da ni ba. Na fi son in kira ta. In ji inda ma za mu haɗu da ita, in yi magana da ita, zai fi gamsar da ni, amma magana a waya?
Amma kin tabbatar da cewa duk abin da za ta gaya miki zaki iya jurewa? Hakan ba zai sa ku yi rigima ba. Kada a ce daga baya ne na haddasa fitina.
Ƙawata. Ƙawata. Wallahi zan jure, ba zan haddasa rigima ba, haba sai ka ce wasu ƙananan yara. Na miki alƙawari wallahi ba zan ja ta da faɗa ba.
Shikenan, ka wayar in baki number ta. Okay. Amma fa sai dai an ce yarinyar tana da aji sosai. Ya kamata ki ma ki nuna mata in kin je.
Ƙawata, kar ki damu, kwantar da hankalinki. Ke ma kin sani, ai wallahi ba zan taɓa kiranta in mata maganar shirme ba. Sai ta gane ina da aji sosai, yanda idan ma akwai abin da ta ɗauka ta ɗora wa kanta akan shi, wallahi sai ta sauke shi.
Shikenan.
Ban san me ke damun ƙawarki ba. Har yanzu ta kasa bani zuciyarta.
Ni ma na fahimci hakan. Shi yasa na zo kai tsaye domin in ji abin da yake faruwa.
Kin san ina son Minat.
Ita ma Minat tana son ka. To amma na rasa dalilin da yasa kuka kasa fahimtar juna.
Laifinta ne. Har yanzu ta ƙi ta karɓe ni, ta bani zuciyarta ne kaɗai.
To ai ba ita ya kamata ta baka zuciyarta ba. Kai ya kamata ka lallashe ta, ta ɗauki zuciyarta da kanta ta baka ba sai ka ƙwata ba.
Haka ne. Kin taɓa bani irin wannan shawarar kuma na yi ƙoƙarin binta domin na gan cewa na yi abin da ya dace.
Ƙila akwai abin da baka yi ba, amma idan ka nace komai zai sauya yadda muke so.
Amma ke a ganinki me ya kamata a ce na yi?
Mama.
Na'am, Rumasa'u.
Dama ina so zan je gurin training ɗin.
Training kuma? Wani training ne wannan?
Training inda na ce miki cosmate ɗina ya sama min aiki.
Amma da ita Bilkin za ku tafi ko?
Mu kaɗai aka gayyata inda za mu yi aikin, ko ma na je da ita ba za a bar ta ta shiga ba.
Kina ji na Ruma Sa'u? Sai dai in baki haƙuri. Ke ma ki haƙuri. Ba za ki je ba. Da dai za a bari ku tafi taron to da hankali na fi kwanciya. Amma ba ta yadda za a baki ki tafi guri mai nisa inda ni ban san ko ina ba ne ke kaɗai, ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka ki dai yi haƙuri na gaya miki yawwa.
To in na je ni kaɗai mama me zan yi?
Ke kika san abin da za ki yi tun da halinki ne, ba abin da ya dame ni kuma ba za ki je ba.
Komai a ce mutum shi ba zai yi ba, komai mutum ba a yarda da shi ba, tsakani da Allah haka ake ba.
Hello? Na ji kamar kina kuka. Kuma na riga na yi imani da cewa wannan kukan da kike bai rasa nasaba da abin da ya same ni.
Kai mutumin kirki ne Salim. Irin wannan matsalar bai kamata a ce kai ta sama ba.
Khairat, lokuta da dama ina yawan gaya miki cewa duk abin da ke ga ya faru da bawa a wannan duniya jarabta ce daga Allah. Kaddara ce Allah ya kaddara don ya daga darajarsa wa in ma ya kankare masa zunubansa. Don haka wa in ma sharran aw khairan, duk abin da ya faru da bawa Allah ne ya rubuta. Kullu yusibana illa ma kataballahu lana. Duk abin da ke ga yana faruwa da mu abi ne kadai wanda Allah ya rubuta mana. Don haka dama Ubangiji ya alkawarin jarabtar mu kamar yadda ya jarabci mutanen da suka gabata garin mu, har Allah ya fidda masu imani na gaskiya ya kuma fidda masu imanin ƙarya. Ki sa a ranki cewa kamar yadda Allah yake faɗa, Wal nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat wa bashir sabirina. Allah yana jarabtar mu ne bi shay'in min al-khawfi, kama daga tsoro, tawayar arziki, karayar dukiya, mace-mace, yunwa da damuwa, dan Allah ya bushara ga masu haƙuri. To ki sa kanki a bugiran wayannan mutanen masu haƙuri, ki yi haƙuri, ki mun addu'a. Idan har akwai abin da Allah ya yarda, addinin mu ya yarda, in mun tsinci kanmu a cikin fitina mi shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya za ta bayyana komai daren daɗewa, na san kowa zai gane ko yanzu ko kuma nan gaba.
Wannan shine imanin da na yi, shine yadda da yaƙinin da nake da shi cewa insha Allahu Allah zai bayyana mai gaskiya. Ba a taɓa cutar da wani ɗan adam a duniya ba bisa haƙƙinsa ba. Allah bai bayyana gaskiyarsa a duniya ko a lahira ba. Ki dan haka ki yi haƙuri. Kada wannan damuwa ta hana ki yin abubuwan da suke da muhimmanci a rayuwarki insha Allah.
Kamal.
Nasir.
Ina ta kokunta akan wannan sirrin da muke boyewa.
Sirrin da muke ɓoyewa, to me ya faru? Kokwanton me kake?
Ina ganin kamar Afnan ta fahimci ita ce wacce nake so.
Ta nuna maka ne wani abu kaga ta yi wanda kake tunanin ko ta gane?
Akwai abubuwan da ya kamata a ce ba ta san su ba, amma kuma dukansu ta san su.
Gaskiya ba na jin hakan, sai dai ko kintatar hakan ta yi. Amma ni dai ta ɓangare na ba mu taɓa wannan maganan da ita ba. Ko akasin haka.
Gaskiya ina cike da tsoro. Duk lokacin da Afnan ta fahimci ita ce wacce nake so, to komai ya lalace.
Ba za ta fahimta ba. Kuma ba na tunanin za ta taɓa fahimta. Amma Nasir, banda ni ba wanda ya san maganan nan kuwa?
Ba wanda ya sani, kai kaɗai ne ka sani.
To ka sha kurmin ka, babu abin da zai faru. Ba za ta taɓa sani ba, matuƙar ba wani ya faɗa mata ba.
Bilki?
Na'am mama.
Ki taya na duba wannan abin. Saboda gaba ɗaya hankali na baya kwanciya da al'amuran yarinyar nan Ruma Sa'u. Wannan tsakaninki da Allah, ki duba Allah ki gaya min gaskiya, maganin menene yanzu nan na tsinto shi a cikin jakarta. Da jira nake sai ta zo ta gaya min, na ga ba lalle ta gaya min gaskiya ba, shi yasa na ce bari in nuna miki in tambaye ki ke tunda ba mu haka da ke.
Mama, wannan fa vitamin C ne mama. Wannan kuma maganin rage ƙiba ne.
Bilki, ba fa na son munafurci. Ki gaya min gaskiya tsakaninki da Allah, tsakaninki da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan maganin ba maganin hana ɗaukar ciki ba ne? A'a.
Mama, wallahi maganin rage ƙiba ne. Ko ni na taɓa siyan maganin nan a baya ɓata yayi. Amma idan baki yadda ba ki je ki tambaya, wallahi maganin rage ƙiba ne.
To, ai shikenan, ai ke na yarda da ke. Tunda abin haka ne, mayar mata da kayanta. Ai dama an ce kada ku tsananta bincike. To ni hankalina ne ba kwanciya, shi yasa na tafi nake ta binciken.
Burin masoyi, burin masoyi, burin masoyi.
Kairat.
Na'am.
Da Allah kin yi magana da wani ne game da sirrin nan da na roƙi ki nace da Allah kar kowa ya ji?
Ban faɗa wa kowa ba. Me yasa kake tantama?
A'a, ba komai. Kawai dai ina ji ko kin faɗa wani ne.
A'a, kai ma ka san babu wanda zan faɗa mawa. Amma har na tsawon wani lokaci za ka ci gaba da ɓoye wannan sirrin?
Tsawon lokacin da zaki ci gaba da adana man shi cikin zuciyarki, don ke kaɗai nake ji.
Ka daina shakka a kaina, saboda ni ba zan taɓa faɗa wa kowa ba, amma na san duk daren daɗewa wata rana dole sirrin nan zai bayyana.
Ta wace hanya zai bayyana?
Ni ma ban sani ba, amma na san ba za ka taɓa iya zama a cikin soyayya ba tare da kowa ya sani ba.
To ko da zai fito, zan so wannan sirrin ya fito bayan raina ne, domin hakan zai fi min sauƙi.
Burin masoyi.
Hello?
Zainab ce?
Eh, ita ce.
Sunana Afnan. Ya kamata ki sani.
Akan me zan san ki?
Saboda ni ce matar Saddam, CEO na kamfanin da kike aiki. Kuma wanda kike tunanin za ki iya mallakarsa ya zama naki.
Na gane ki, amma me yasa kika kira ni?
Saboda ina son mu yi magana da ke. Idan kuma kina jin shakka ba za ki iya haɗuwa da ni ba, to zan iya gaya miki abin da ke tafe da ni a waya.
Ba ki da matsala da ni, za ki haɗu da ni. Amma a ina kike so mu haɗu?
To, ke kuma ina zuwa haka?
Gidan ya Sadam zan je.
Gidan ya Sadam. Me zaki a can?
A'a, ziyara zan je mana.
Zaki je ziyara ko kuma zaki je tonan faɗa saboda aikin san Minat fa tana can.
Kuma Nasir ma yana can ba? Kin ga kenan ba gurin ta zan je ba.
Na ji to, amma dai yanzu babu abin da zan yi a gidan nan ko? Don haka ki jira ni in je in dawo sai mu tafi.
Gaskiya sauri nake yi, ki saurin kina so in jira ki.
Kawai fa abu zan ɗauka ina zuwa.
Ki sauri fa.
Okay.
Ya aka yi kika biyo ni har gida?
Ka yi haƙuri, saboda na san ko da na kira ka gidanmu ba lallai ka samu zuwa ba, ni kuma ba zan iya jure rashin ganin ka ba.
Wai ke me yasa duk abin da zuciyarki ta raya miki kawai aikata shi kike yi, kina ganin hakan daidai ne?
Na san bai kamata in biyo ka har gida ba, amma ka yi haƙuri, duk hukuncin da ka yanke a kaina zan ɗauka.
To shikenan. Mu je in kai ki gida.
Anti? Na ce na gama gyaran ɗakin mama. Ko akwai abin da ya rage? Kin ga kar ta zo ta ce ba a yi komai a gidan ba.
Kamar babu abin da ya rage, duk abin da ya rage an riga an yi.
To.
Bilki.
Na'am anti.
Akwai abin da zaki ne?
Ba a zaki aike ne?
Bakin ki zan yi ba, ina so mu yi magana ne.
To anti.
Wani lokacin nakan aje ra'ayina na ɗauki naki saboda kina da hankali Bilki. Duk abin da na tambaye ki, kar ki ji shakkata, ki gaya min gaskiya.
Insha Allah zan gaya miki gaskiya, komai ɗacinta, tunda har ke kika buƙaci haka.
Kin lura da wani abu? Kwana biyu kwata-kwata mama bata yarda da ni ba. Duk abin da zan yi sai ta ce sai dai mu yi tare da ke ko kuma in haƙura.
Na lura mana anti.
To amma a ganin ki me yasa mama bata yarda da ni ba?
Saboda kin nuna mata baki da kamun kai, shi sa ba ta taɓa bari ki fita ke kaɗai.
Bilki, idan na rantse miki za ki yarda da ni?
Zan yarda mana anti, na san ba za ki mun ƙarya ba ai.
Wallahi Bilki, ban taɓa fasikanci da wani ɗa namiji ba.
Na sani anti, amma ke kike nuna alamun kina yin haka. Shi sa mama kwata-kwata bata yarda da ke ba.
Tarayya da wanda ya lalace ba zai sa ni ma in zama lalatacciya ba, Bilki.
Ki nisanta kanki da mutanen da suke aikata laifi, saboda gudun ke ma kada a ringa zargin ki da kina aikatawa. Saboda ayyukan mutum su suke nuna halayyarsa.
Na ɗauka kowa ana masa hukunci ne da abin da yake aikatawa.
Hukuncin da ke tsakaninki da mutane ya dogara ne da abin da kike yi a bayyane. Babu ruwansu da abin da kike yi a ɓoye komai kyawunsa.
Shi yasa mama take min hukunci da abin da mutane suke faɗa a kaina?
Haka za ta ɗauke ki mana. Kowa ma haka zai ɗauke ki, saboda babu wanda zai yadda ba haka kike ba.
Hello? Ok, ki shigo, za ki ganni ni kaɗai a zaune ta ɓangaren dama.
Okay.
Ok. To. Ki yi haƙuri, a gida ya kamata mu haɗu. To na ga maganar tamu tana da muhimmanci, shi yasa na ce ki zo nan.
Ba komai, nan ma yayi.
Kin ce kina son mu haɗu, gani.
Na gabatar miki da kaina a waya. Babu buƙatar ki gabatar min da kanki a waya. Sunanki Zainab. Mahaifinki ya rasu. Kina tare ne da mahaifiyarki a gidan mijinta da ta aura bayan mahaifinki ya rasu. Kin yi karatun diploma a legal. Kina aiki kuma a kamfanin da Sadam yake aiki. Kina aiki a matsayin sakatariyarsa a ofis.
Lallai kin san ni, sanin da ni ma ban yi wa kaina haka ba. Ke ku amma me damuwanki da har kika tsanaita bincike a kaina haka?
Saboda ke ce matsalata.
Kamar ya ni ce babbar matsalarki, kawai saboda na nuna ina son mijinki?
Ba nunawa da kika kina son mijina shine matsalar ba. Saboda na san idan shekara 100 zaki kina son Sadam, ko kula ki ba zai yi ba, ba zai aure ki ba, wahalan banza kawai kike.
Me yake nufi da wahalar banza nake? Kina nufin ba zai aure ni ba ne?
Ban san gaibu ba. Allah ne kaɗai ya san gaibu. Amma na san waye mijina. Na san Sadam saboda mijina ne.
Sanin da kika yi wa Sadam ya yi ƙanƙanta ki yanke masa hukunci akan abin da biki isa kin haramta shi ba.
Ban isa na haramta masa abin da Allah ya halasta masa ba. Amma ina so ki sani zan iya ɗauke hankalinsa da kanki ya ji baya ƙaunanki.
Kina da alfahari, ba kya tunanin wata rana ni ma na janye shi? Ko kin manta ofis ɗaya muke aiki da shi, a ƙarƙashinsa nake aiki.
Sadam ƙarfe 8 na safe yake fita, ya dawo ƙarfe 5 rana. Da haka idan kika auna lokacin da ke kike tare da shi, awa 6 ne kacal. Ni kuma tun daga ƙarfe 5 rana har izuwa ƙarfe 8 na safe ina tare da Sadam. Don haka idan kika auna awa 18 ne cir. Idan kika duba za ki ga lokacin da nake ɗauka ina ɓatawa tare da mijina ya ninka naki sau uku. A hakan ne kike tunanin za ki ƙwace shi daga gare ni ya dawo gurinki?
Nasir ya saka an zo an yi gyaran injin ɗin nan, sannan kuma masu rufilin su zo sun ɗauki ƙasa sun yi rufilin.
Lallai wannan sabon mai gidan naki akwai ɗawainiya.
Wallahi ai bai daɗe da fita ba, kuma yanzu ya ce zai dawo mu tafi gida.
To, wai ke me yasa da kin zo gidan nan sai ki ta Allah Allah kina so ki tafi, sai ka ce wanda ake cizo?
Ba haka ba ne. Wa alaikum salam.
Laifin me na yi da ake ta magana ta?
Ai kai laifuffukan naka suna da yawa. Ka sa an yi refilling gas. Ka sa an gyara injin. Ka sa an gyara fuse. To, ai ya kamata dai kai ma ka ɗan huta ko? Ka yi ƙoƙari.
To ke kuma kin san menene laifin ki? Idan kika kama surutu baki iya shiru ba.
To ai shi kenan na ji.
Okay. Ina ji bari mu zo mu tafi ko?
To mun gode, amma fa ka yi ƙoƙari sosai. Yau ba kai komai ba sai aikin kula da gidan nan.
Ai to ni ma gidana ne.
Ya kamata kai ma ka zo ka zama mai gidan nan ko don mun gaji.
Kar ki damu. In Allah ya yarda kawai ki tara kuɗi. Very soon ni ma zan zama magidancin nan.
Ah, na ji.
Ina ganin bari in miki transfer ko? Ko za ki wani abu da kuɗin?